بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan majalisi da muke karatun littafin Riyadus Salihin na Abu Zakariya Yahya bin Sharaf An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Wannan shine majalisin mu na 18 a wannan yammaci na Alhamis, 21 kenan zai zama 21 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1443, wanda kuma shine 28 ga watan 10, miladiya 2021. Muna da cikin babin nan, babi na uku nan, babu sabr, kuma mun tsaya a ƙarshen hadisi na 43, za mu tashi hadisi na 44 an Anas. Hadisi yana da ɗan tsawo, ina ga kawai bari mu yi shi kawai, malam zai ci lokaci. Ya ce wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ya ƙara masa yadda ya ce, kana ibn li Abi Talha, akwai wani ɗa ko an yi wani yaro ko kuma wani yaro na Abu Talha radiyallahu anhu ya shtaki. Wannan yaron ya yi rashin lafiya, yaron Abu Talha, mijin mahaifiyarsa, mijin Ummu Sulaim kenan, Zaid ibn Sahal, shi Abu Talha. Fa kharaja Abu Talha radiyallahu anhu, sai Abu Talha ya fita zuwa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke ɗauko karatu da jin nasihohin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya karɓi ran yaron a lokacin da baya. Falamma raja'a Abu Talha, yayin da Abu Talha ya dawo gida kenan, dare yayi, ya dawo da daddare. Qala ma fa'ala ibni, ko ma fa'ala ibni, ma fa'ala ibni, me ya faru da yaro na, ya jikin yaro? Qalat Ummu Sulaim, sai Ummu Sulaim radiyallahu anha, ummu wa hiya ummu sabi, alhali ita ce maman yaron, ita ake tambaya yaya jikin yaron. Sai take cewa huwa askanu ma kana, ai yanzu ma ya fi natsuwa, ya fi samun natsuwa. A lokacin da ya fita dama yana natsuwa, tunda mara lafiya ai zai zama a natse, baya da wani harka da zai da wani katakus. To yanzu ma ya fi samun wannan natsuwa. Ta mai kinaya ne, ta mai kinaya da mutuwa, shi kuma sai ya ɗauki ma'anar shi ta kusa, wanda ma'anar maganarsa ta kusa ba ita ce ake nufi ba, kamar tauriya ke ko kuma kinaya qaribun zahirun ghairu murad, ghairu murad wa ba'idun khafiyyun huwa al-murad. Ma'anar ta nesa ita ce take nufi, ma'ana mutuwar take nufi, amma sai ta mai lafazin da ke iya ɗaukar bacci ko wani na hali na kwanciyar hankali ko nutsuwa. Fa qarrabat ilayhi al-asha fata'asha, ta kawo mai abincin dare kuma ya ci abincin, hankalinsa a kwance, bai san me ke faruwa ba, ya ɗauka yaron ya samu ya yi bacci ne ko ya samu sauƙi. Thumma asaba minha, har ya tara da ita. Falamma faraga, yayin da ya gama saduwa da ita, ƙala, sai ta ce da shi, waru as-sabi, aje a binne yaro.
Ko waru as-sabi, ko je aje abin da yaro a wannan lafazin kenan. Falamma asbaha Abu Talha, yayin da aka waye gari, Abu Talha ya waye gari, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbara, sai ya zo wajen Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, ya sanar da shi ga abin da ya faru. Ya bar yaro ba lafiya, yana ya zo da fushi ne, abin bai mai daɗi ba, bai ji daɗin irin mu'amala mutumin da yake ya bar yaro mara lafiya. Ya dawo ya tambaya, an ce me ya yanzu ya ƙara samun nasuwa, sai ya ɗauka yana da ya samu da ashe ya rasu. Kuma har yayi wannan abin da ya faru da shi, sai daga baya kuma sai ake gaya masu cewa ai yaron shi ya rasu ne, ya je ya kawai ya je ya binne shi. To sai zo yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da Ummu Sulaim ta mishi. Ummu Sulaim radiyallahu anha, za mu ɗan karanta wani abin da na labarinta, amma dai bari mu gama hadisi. Faqala a'arrastum al-laila, kun tara a cikin daren nan da ya wuce? Yake shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar shi Abu Talha. Qala na'am, ya ce eh, ai bari da ta har sai da na kai ga kaza kafin daga baya sannan take gaya. Qala Allahumma barik lahumma, ya Allah kai musu albarka a wannan daren nasu. To kuma addu'a ce ta fito daga baki mai albarka, kuma sai Allah ya karɓe ta, sai Allah ya wa yaron albarka, wanda daga cikin albarkar ɗansa ne wanda ke ɗansa yana daga cikin marwaita hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in ce ‘ya'ya tara yake da su shi wannan yaron da aka haifa, kuma dukkanin su kowanne daga cikin su malami ne, an yi karatu a wurin shi. Dukkanin su mahaddata alƙur'ani ne, kuma an yi karatu a wurin su. Fa waladat gulaman, sai ta haifi wani yaro. Fa qala li Abu Talha, sai Abu Talha ya ce da ni, za mu zo ɗaya lafazin, za mu ji wani ita Ummu Sulaim ɗin ce take gaya mishi. Ummu Sulaim ce ko Abu Talha, duk ba wani saɓani ba ne. Sai Ummu Sulaim ko kuma Abu Talha ya ce da ni, ihmilhu, ka ɗauki yaron, hatta ta atiya bihin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ka je yau da shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce ɗabi'ar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk aka yi wa mutum haihuwa daga cikin su sai ya ɗauko yaron ya kawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a don ya samu albarkaci, ko ya mai tahniki, ya ci wannan da tauna dabino ya sa mashi a baki don ya samu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam na addu'a sa da kuma yawunsa alaihi salatu wassalam, kuma zai zama ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa marasilus sahabati, kamar sigar sahaba, min hadhihi al-haythiya zaka ce su ma sun ga Annabi, saboda an kawo su ko ba komai an kawo shi, Annabi ya ɗauke shi yana yawo ya gan shi. To sai ya ce zai da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'atha ma'ahu bi tamarat, ya hada da dabi da wasu ɗan dabine, ya ce je da shi dan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tahniki. Fa qala ama'ahu shay? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye Anas, an zo da wani abu tare da yaron, ma'ana akwai dabinon da aka zo da shi da za a mai tahniki? Qala na'am, sai ya ce eh, akwai tamarat, wasu ɗan dabinai ne aka bani in zo da su. Fa akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa madaghaha, Annabi ya karɓi dabinan ya sa a baki ya tauna, ya tauna, ya tauna, ya laushi yadda zai iya abin nan din bakin yaro zai iya karɓa. Thumma akhadhaha min fihi, sai ya ciro wannan abin dabinan daga bakinsa, fa ja'alaha fi fihi sabi, ya sanya a bakin yaron. Thumma hannakahu wa sammahu Abdullah ko Abdullah, ya mai tahniki, ma'ana ya sa hannun shi a ciki ya lallakuta mai dabino, kuma ya sa mai suna Abdullahi. Wannan bari mu karasa dai hadisi. Wannan riwaya, wannan lafazin muttafaqun alayh, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan lafazin. Wa fi riwayatin lil Bukhari qala Ibn Uyayna, Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna ya ce fa qala rajulun min al ansari, sai wani mutum daga cikin Ansarawa mutanen Madina ya ce fara'aitu tis'ata auladin, Na ga yara guda tara, kulluhum qad qara'u alquran, dukkanin su mahaddata alqur'ani ne, ya'ani min auladi Abdullahi mawlud, yani yana cikin ƴaƴan wannan yaron da aka haifa wa Abu Talha. Wa fi riwayatin li Muslim, a wani lamba wata riwaya ta Muslim, mata ibn li Abi Talha, wani yaro na Abu Talha ya rasu, min Ummi Sulaim, yaron dan Abu Talha din wanda ya haifa tare da Ummu Sulaim. Saboda shi Abu Talha ba baban shi ne, baban shi shine Malik ibn Nadar. Faqalat li ummiha, li ahliha afwan, faqalat li ahliha, sai ta ce da shi, ita Ummu Sulaim ta ce da mutanenta, mutanen gidan, la tuhaddithu Aba Talha ibnihi, kar ku kuskura ku ga wa Abu Talha abin da ya faru da ya cewa ya rasu, ya rasu. In ya dawo ku bar ni zan ga mishi me ya faru da yaron shi, hatta akuna ana uhaddithu, ni ne zan fara gaya mishi me ya faru da yaronsa. Faja'a faqarrabat ilayhi asha'an, ya zo ta bashi abincin dare, fa akala wa sharib, ya ci ya sha, thumma tasanna'at lahu ahsana ma kanat tasna, ta mai irin mu'amala na jawo hankali fiye da yadda ta saba mashi. Qabla zalik fa waqa'a biha, har ya samu da ita. Falamma ra'at annahu qad shabi'a wa asaba minha, yayin da ta ga ya koshi kuma hankalin shi ya kwanta, sai kala, sai ta ce da shi, sai ta buga mai misali, ta buga mai wani kinaya. Kaga wannan dole mutum daga baya abin zai kamar an rena ma hankali, ya kamata a gaya ma abin da ya faru da yaron. Sai take ce mashi, ya ba tara ya kai abu, amma kuma ne yana nuna maka ƙarfin imaninta da sallamawarta, wani shine mahallin shahid na hadisi ko da irin yadda take sallamawa hukuncin Allah, wanda mace ta fi, namiji ya fi mace juriya fil ada, fil galib namiji ya fi juriya. To amma a nan sai ta ba da mamaki, bancin duk wani abin da ya faru kuma sai take cewa da shi, a ra'aita law anna qauman a'abu ariyatahum ahla baitin, abin kai baka bani labari Abu Talha, idan mutanen makauta suka ari kayan makautansu, suka zo suka ari kamar shebur ko suka ari wani abun nan manjagara ne ko wani duk wani abu da ake amfani da shi na gida, sai suka zo suka ara, suka je suka amfani da shi a gidansu. Fatalabu ariyatahum, da suka gama sai mutanen wannan gidan sai suka aika a karɓo musu kayansu da aka ara. Alahum an yamna'uhum, ya kamata su hana su, su ce su ba su bayar ba, za su bayar ba, ya zama nasu. A ga hankali ba ne, a hankalce ba zai yi ba ka ari abin mutum ya zo ya karɓan kashi ka ce ba za ka ba da, dole ba zai yi. Kara la ya ce ta ce ba zai yi su ce ba za su ba su ba, dole su ba su kayan su tunda na yi nasu. Fa qalat fahtasib ibnak, to ka nemi ladar rashin ɗanka a wurin Allah subhanahu wataala, ma'ana ka yi haƙuri ka nemi ladar rashin sa domin Allah ya karɓi yaran. Ma'ana kenan ƴaƴan da muke da su kamar aro ne, irin kai da kake ba da aron, kake baiwa maƙocinka aro, to haka kamar Allah ya baka aron su ne, Allah ya baka aron su ne ya gaya saka da kuma ya ga dama sai ya karɓi abin da ya ba da aro. Bai kamata a ji haushi ba, bai kamata a damu ba. Shine abin nan yasin da take buga mashi. Qala fagabi ana sai Abu Talha ya yi fushi, ya ji haushin wannan yawo da hankalin shi da aka yi. Thumma qala taturkinani ko taraktini hatta idza talattakhtu thumma akhbartini bibni, zaki bar ni har sai da ni fasa fasa ne kace kace da ta hanyar kusantar ki, sannan kuma ki zo kina bani labarin abin da ya faru da ɗana. Fanṭalaka hatta ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fita har ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da gari ya waye ke. Tunda bayan asuba al'adata idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah yakan juyo ya kalli ya fuskanto sahabbansa har ya tambaye su idan akwai wanda ya mafarki ya faɗa masa, sai ya bashi ya fassara mashi. To sai ya je manzo Allah sai ya je kai ƙara ko kai kukansa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu bima kan, ya faɗa wa Annabi abin da ya faru tsakaninsa da Ummu Sulaim.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce, barakallahu fi lailatikuma, Allah ya sanya albarka a wannan dare na. Qala fahamalat, sai Allah ya kaddara ta sami ciki a wannan dare. Qala wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin wa hiya ma'ahu. Sai manzo Allah ya fita irin tafiyar da yake jihadi, kuma sai aka fita tunda akan wasu sahabban sukan tafi da matansu don hidimawa rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma jinyar masu raunuka in an samu. Sai ta bi ba mijinta suka tafi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan tafiyar da yayi. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kasance shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'arsa, idza atal madinata min safarin, in ya dawo Madina daga tafiya, la yatruha turukan, ba ya shiga ta da daddare. Wanda haka sunnar sa take, ya koya ya karantar da al'umma su cewa idan mutum ya tafiya, musamman a irin wancan lokutan da babu hanyar sanar da mutanen gida cewa mutum ya dawo, in mutum ya tafiya to bai kamata ya diro wa iyalinsa cikin dare ba, ba su san da dawowarsa. To shi ɗabi'arsa kenan, in ya tafiya ya dawo to yakan yi zango ne a can wajen gari. In ya ga dare yayi, sai ya zango a can nesa, sai gari ya waye sai iso cikin gari ko ido na ganin ido. Wannan shi ne su a ɗabi'arsa. Fadalau min al-madina, ana tare da Ummu Sulaim da ciki, cikin ya tsufa, ana kusa da Madina, fa daraba al-makha, sai naƙuda ta buge ta, ta fara naƙuda za ta haihu. Fahtabasa alaiha Abu Talha, shi ma Abu Talha dole ya jira ta, ai ba zai ce shi dole sai tare da Annabi zai tafi ba, duk da shi burinsa ya fita tare da Annabi, kuma in Annabi ya dawo ya shiga garin Madina tare da shi. To amma yanzu ga wannan abin ya faru da shi. Za ku ga karama ta da Allah ya karrama Abu Talha da ita a wannan bagira. Wantalaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi shi kuma bai san ma me ke faruwa ba, ya bar su baya baya, ya yi gaba zai shiga Madina. Qala yaqulu Abu Talha, sai Abu Talha lokacin da yake sai yake ba da labarin abin da ya faru, yake cewa sai yake ce yake ya koma yana munajati da Allah subhanahu wataala, yake cewa innaka ta'lam ya Rab, ya Ubangiji ka sani, anni yu'jibuni an akhruja ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza kharaj. Abun yakan mun daɗi, yana burge ni in fita tare da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a duk lokacin da ya fita, wa adkhulu ma'ahu idza dakhala, kuma ka san cewa ina so in ga na dawo na shigo Madina tare da shi in ya dawo. Wa qad ihtabasat wa qad ihtubistu bima tara, gashi an tsaida ni zai sa Annabi ya shiga riga da shiga Madina kamar da yadda kake gani ya Allah. Kawai shikenan munajatin ya gaya wa Allah matsalar shi, yanzu ga damuwarsa, kwaran yawan wannan damuwar shine ya samu dama ya shiga Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga irin ƙaunar da suke wa Annabi wannan bayan Allah. Kawai yana gama wannan addu'ar, taqulu Ummu Sulaim, sai Ummu Sulaim take cewa da shi, ya Aba Talha, ma ajidu alladhi kuntu ajid, na daina jin ciwon. Allah ciki kama an cire kaya, kawai sai ta daina jin wannan naƙuda, sai ta naƙuda ta ɗauke, kawai sai suka fanɗalaka suka tashi suka shiga wa dara, sai suka shiga Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya roki Allah nan take. Wa darabaha al-makhadu, da aka shi an je Madina kawai suna shiga gida, abun nan naƙuda ta buge ta. Hina qadima, yayin da suka isa gida, fa waladat gulama, sai ta haifi wannan yaron mai suna Abdullahi, a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ma suna Abdullah. Fa qalat li ummi, sai ita Ummu Sulaim ita ce da shi, ita mama ce ko mama Anas ce, ita ce da shi, ita mama shi ce, amma ba shi kuma Abu Talha din ba baban shi yawa, baban shi shi ya rasu ko in ce ya mutu a kafirci. Sai take ce da ni, ya Anas, ya kai Anas, la yurji'uhu ahadun, kar ka kuskura ka bar wani ya bashi nono, hatta taghdu bihi ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai ka samu ko ka je da shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sabata gare shi.
Falamma asbaha ihtamaltuhu, yayin da yawa yaron yawa ya gari kenan, sai na ɗauke shi. Fanqalabtu bihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na tafi da shi wajen Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa zakara tamam alhadith, ya ambaci wannan sauran hadisin na karbansa, ya rungume shi, ya rungume shi, ya mai addu'a, kuma ya mai wannan tahnikin, ya sa mai kuma suna, sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha ne, kamar yadda nace a farko, sunan shi Zaid ibn Sahal ibn al-Aswad bin Haram al-Najjari, wanda ya samu falalan halattar bai'atul Aqaba da mutanen Madina suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya halarci yaƙin Badar da duk yaƙoƙin da Annabi ya yi bayan wannan. So kaga yana da falala na wayanda suka je yaƙin Badar. Ala wa ma yudrika la'alla Allah tala'a ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Me ya ga waye sanar da kai mai yiwuwa Allah ya hangi zukatan mutanen da suka halarci yaƙin Badar ne, ya ce ku je ku yi abin da kuke so, na yafe muku, na gafarta muku. To yana da wannan, yana cikin wannan falala. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake ce da shi, sautuhu fil gazwi afdalu min mi'ati rajul. Irin daka tsawon da zai yake yi yana samun kafirai firgici da tsoro a wurin yaƙi, ya fi mutane, ya fi yaƙin mutane 100. To wannan shine Abu Talha wanda ya aure Ummu Sulaim. Mijinta na farko baban Anas shine Malik ibn Nadar, wanda shi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan addini, ita Ummu Sulaim nan take ta karɓa ta yi imani. To shi kuma sai ta yi ƙoƙarin ta gamsar da wancan abun na Malik ɗin ya musulunta, sai ya fushi kawai, sai ya ma bar gari ya tafi, a can ya mutu bai dawo ba. To sai Abu Talha ya kaddamar da proposal ɗin shi, yana so ya aure ta. Sai take ce mashi sharɗi sai idan zai musulunta. In ya yarda zai musulunta, to ba ta buƙatar komai da gure shi, sadakin ta shine wannan musuluncin nashi. Kuma ya yarda ya musulunta a bisa ga cewa wannan musuluncin nashi shine sadakin ta. Wannan yake nuna maka matsayin ita wannan baiwar Allah Ummu Sulaim. Tana da sunaye, sunayen ta akwai ce an yi saɓani wajen sunaye, suna ce mata Sahala ko dai Sahala ko kuma Rumaila, Rumaila ko kuma a wannan Rumaisa, Rumaisa, Rumaisa da Sadun da Gainu, ko kuma Rumaisa, Rumaisa da Sadun da abin, ko kuma Rumaisa da Sin. Yawa, duk dai wannan sunayenta ne, ko in ce sunan da ake malamai suka yi saɓani a abin nan ɗin take. Radiyallahu anha wa ardaha. Shi Abu Talha ya rasu a wannan shekarar 31 ko 34 ko 30 ko 51. Saɓani ne da malaman tarihi suka yi na shekarar da ya rasu. Ita kuma wannan baiwar Allah da muka ce Sahala ko Ummu Sulaim bintu Milhan, alkunyar ta kenan, Annajariya Al-Ansariya, wanda waɗannan sunayen da aka ambata su ne sunayen da malamai suke cewa ana kiranta da su, ko kuma ana manta da ɗaya Mulaika, Mulaika da ma Rumaitha da Tha'u. Duk dai abin nan ne da malamai suka yi wajen maganar sunayenta. Ita ta rasu a khilafa Uthman ibn Affan radiyallahu anil jami'. Wannan daga cikin wanda suke ruwaito wannan hadisin akwai Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha, shi dan wannan yaron da aka karanta kissarsa a cikin wannan hadisin. Kuma ita ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan je gidanta ya baccin rana. Malamai kamar yi masu Imam Nawawi da sauran sun ce a amamun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in ce yan uwan Annabi ne, danginsa ne na ɓangaren mahaifiyarsa ita Ummu Sulaim. Da haka akwai wannan alaƙa, yakan je gidanta ya baccin rana. Haka yar Wannan ‘yar uwarta, matar wannan Ubada ibn Samit, ita ma yakan je gidanta ya baccin rana. Wacce ya je baccin rana a gidanta, wata rana sai tashi yana murmushi. Daga ya farka yana murmushi, sai suke ce da shi, "Me kuma ya baka dariya ya ma'aikin Allah?" Sai yake cewa, "Ai nasun min ummati yarkabu guza yarkabuna sabaja hadha al-bahr mulukan ala al-asra aw kal muluki ala al-asra." Wasu mutane ne daga cikin al'ummata aka nuno mun suna hawan wannan tekun da jiragen ruwa, za su je su kai musulunci bayan wannan ruwan. An nuno mun su cikin farin ciki, cikin jin daɗi, kal mulukan alal asra, kamar sarakuna da suke kan kujerun ko gadon sarautarsu. Sai take cewa, "To ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani min, ka roƙa mun Allah ma ya zama cikin su." Yace, "Anti min, kina cikin su." Sai kuma ya koma ya kwanta ya ci bacci, ya bacci, sai kuma ta ga ya tashi yana murmushi. Sai take ce da shi, "Me kuma yake baka, ya baka dariya ya ma'aikin Allah?" Sai yake ce mata wasu mutane ne aka sake nuno mishi, ba mu wayancan na farko ba kenan, su ma sun hau wannan tekun kamar sarakuna akan gadajen mulkin su ko kuma kamar sarakuna. Sai suke cewa, "To ka roƙa mun Allah in shiga cikin su ma, in zama cikin su." Sai yake cewa, "Anti minal awwalin, kina dai cikin na farko amma ba kya cikin wani." To Allah ya kaddara mata tafiya ta a cikin rundunar Muawiya ibn Abi Sufyan tare da mijinta Ubadah ibn Samit a wannan jihadin da suka je na Fatu Constantine. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Allah subhanahu wataala ya karɓi, ya gafarta musu wannan rundunar gabaki ɗayansu wanda suka yi wannan yaƙi. Annabi ya faɗi cewa Allah ya yafe musu. Kaga bai kamata wani ya zo daga baya yana suka su ke. To ya mutanen kuma ta da ita aka je yaƙin, an dawo, an yada zango, an yada zango, an huta, an tashi za a yi gaba. Ta je ta hau abin nan ɗinta, abin hawan ta alfadari, kamar wanda kamar jaki ne ko, ta je ta hau alfadari, to ta macen alfadari, ta je ta hau, sai ta kada ita, ta kada ita kuma ta taka mata wuyanta, sai wuyan ya kare, ta mutu, ta rasu radiyallahu anha. Don haka lokacin da za a je kai hari na biyu, lokacin Yazid ibn Muawiya, to wannan ba ta ciki. Don haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kina dai cikin na farko amma ba ta cikin na biyu. To wannan yaƙi na biyu shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da bisharar cewa su ma Allah ya yafe musu, maghfurul lahu. Amma wani ya yanzu ya sanya kafan zuƙa wa Yazid ibn Muawiya, duk da cewa Yazid ibn Muawiya ba sahabi ba ne, tabbas ba sahabi ba ne, yana cikin auladus sahaba ne, kuma yana da abubuwan shi na sabo sabo da sauransu, wanda kowane bawa na Allah yana da irin nashi sabon. To shi ma yana da irin wannan. Babban musibar da ta same shi, an kashe Husaini a lokacin mulkin shi, bal ma gwamnan sani ya kashe shi. To shi ya haifar mashi da adawa tsakanin shi da mutane, wanda ta karanta mafi yawan masu tarihin musulunci, su Imamu Zahabi ne, su har da su Ibn Kathir, duk zaka sun fada cikin wannan tarkon na suka shi, na suka Yazid ibn Muawiya, wanda kuma ba haka ya kamata abin ya zama ba. Kowane bawa yana da irin nashi kurakuran. To ko ba komai dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya nuna cewa wannan rundunar Allah ya yafe musu, kuma shi ya jagoranci rundunar. To kaga bayan da za a yafe wa runduna banda shi shugaban rundunar. Don haka wannan dai shi ne kaɗan daga cikin abin da yakan in ya kwanta, wannan baiwar Allah ya kwanta ya bacci, wani lokaci takan ɗibi har da zufan da ke fita jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ajiyewa, wanda take ce tana haɗa shi da turare, ya fi turaren ƙanshi zufan da ke fita jikinsa alaihi salatu wassalam. Wannan kuma wani babi ne mai faɗi na tabarruki, at-tabarruk bi atharin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan aqida ce ta Ahlus sunna, an yarda da cewa wannan abu ne shar'antacce na tayin tabarruki da atharin nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma wannan shi kadai ake ba. Yau dan karka ce kai ma yanzu malami ne a unguwarku, in kana alwala mutane su zo su ta faɗa akan kowa sai ya samu wannan danshi. A ba haka shi Annabi aka yi ake wa haka. An hakaito cewa idan yana alwala kanu ya tajibuna ala wudu'i, Sahabbai kamar su yi fada da juna, kamar su yi yaƙi da juna wajen kowa yana so sai ya samu wannan danshin ruwan, saboda shi mai albarka ne, kuma duk abin da yake da alaƙa da shi yana da albarka. Wannan babu matsala a ciki. Don haka sukan duk wanda ya samu dama na aji wani ko da tufafin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa yana yi, ko kuma wani abu na jikin Annabi in ya yanke farce, haka suke rike-rike, kowa yana so ya samu ya je ya adana saboda zai yi amfani da shi, ko kuma gashin shi in an mai aski, haka za su rarraba shi, saboda an tabbatar shi komai na jikinsa albarka ne. To sukan yi neman waraka da wannan gashin ko wannan abin da na jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya biya musu bukatarsu. To amma kamar yadda shi kadai ake wa wannan, banda duk kowaye, ko da shi ɗin waliyi ne, sai dai a yi nemi tabarruki da addu'arsa, amma ba da wani athar min atharihi ba na jikinsa. Har an ce yakan da safe Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi alwala yakan akan zo mai da ruwa, ya sanya hannayensa masu albarka a ciki, ya girgiza ruwan kamar ya wanke hannunsa, wanda sukan yara sukan zagaya gidaje ana kai wa mutane mata su yi tabarruki da shi, saboda hannun mai albarka ya shiga ya tafi wannan ruwan, kuma zai yi albarka, zai yi mutum amfani. Da yawa sahabbai wanda suka samu damar ajiye wani abu na jikinsa ko na tufafinsa suka yi amfani da shi daga baya wajen neman waraka, ko kuma wani ya ce in mutuwa ta zo mashi a saka shi cikin kabari tare da wannan abun na jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda fatan cewa zai samu albarkar wannan abu. Wannan shi ne dai kaɗan cikin abin da ya shafi wannan hadisin. Wannan hadisin a taƙaice ya nuna mana falalan haƙuri da kuma miƙa wuya ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. In abu ya samu mutum, kar a same shi da karaya, domin ba a san mumini da wannan. Kuma wanda duk yayi irin wannan ya ci ya yi haƙuri, to ana mai fatar samun sakamakon wannan haƙurin da ya yi tun a nan duniya da kuma lahira, da lalar wannan haƙurin a cikin abin nan a lahira. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sar'anta mana cewa idan wani abu ya samu mutum irin wannan, bayan cin yayi haƙuri kuma sai ya karanta addu'a: "Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha." Ya Allah, ka ba ni lada a cikin wannan musibar da ta same ni, kuma Allah ka maye min da abin da ya fi alheri da wannan abin da na rasa. Wanda duk wanda ya yi wannan addu'ar, ana mai fatan Allah zai mai mishi da fiye da abin da ya rasa. Wa an hadisu Ummu Salma ba bako ba ne a wannan babu ko, domin da lokacin da mijinta ya rasu har tana cewa ta ce Annabi ya faɗa ce ai wannan addu'a ta yi, amma tana ji a ranta cewa yanzu Allah zai ba ta mijin da ya fi Abu Salama, irin yadda take san shi da kuma yadda take ganin mutum ne mai addini da neman kusanci ga Allah subhanahu wataala. Amma sai ta yi saboda imani da abin da Annabi ya faɗa, tunda Annabi ya ce wanda duk ya yi wannan addu'a Allah zai mai da mafi alheri, sai ta yi tana da wannan imani. Kuma sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je neman aurenta, ba za ma babu haɗi, babu haɗi. To wannan dai, sannan wannan ya nuna matsayin wannan baiwar Allah Ummu Salama, oh sorry, Ummu Sulaim, da kuma shi ma mijin nata, da karamar da Allah ya masa na amsa addu'a sanan take da ya roƙe shi yana so ya shiga Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ya nuna maka cewa kenan duk wanda ya bar wani abu don Allah, to Allah zai mai mishi da mafi alheri. Eh, Allah zai mai mishi da mafi alheri, saboda ta rasa yaro, rasa yaron ba wai ta bar shi ba ne, amma ta yadda ta yi haƙuri, so kamar ta bar shi ne ko, sai kuma Allah ya mai mata da wani yaron wanda ya Allah ya sanya mai albarka har aka samu wannan adadi na mahaddatan Alƙur'ani a cikin zuriyarsa. Kuma ita dai ce mahaifiyar wannan yaron Abu Umair, wani mun taɓa karanta shi a can cikin darasinmu na Al'adabul Mufrad, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je, yakan je yakan kai masa ziyara, ya je sai ya tarar da shi mutiqiya tintin ba haske. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama yakan same shi da ɗan tsuntsun shi yana wasa. To ranar sai bai samu tsuntsun ba, Ya je ya tarar shi a kisinci ne a gefe yana tafi yana da shi. Yake cewa ya Aba Umair, ma fa'ala Nu'aym, ya kai baban Umair, me ya samu kuma dan sun tsinka? To zaka ga ai ya rasu, ya mutu. To dai ita ce wannan mahaifiyar shi radiyallahu anhum jami'a. Na'am.
نعم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. متفق عليه. والسرعة بضم الصاد وفتح الراء، وأصله عند العرب من يسرع الناس كثيرا، من يسرع الناس كثيرا.
Na'am, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa ma'aikin Allah sai da aminci Allah subhanahu gare shi ya ce laisa shadidu bisur'a, ba wai ba mai ƙarfi ba ne wanda yake yawan kada mutane. Ash-shadidu yani laysa al-qawi, ba wai wanda kuke, ba wai mai ƙarfi ba ne wanda yake yawan in ana kokowa da shi ba wanda ke kada shi, ba shine ƙarfi ba, ƙarfi na hakika kenan ba shine ba. Innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, yani innama al-qawiyyu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mai ƙarfi na hakika shine wanda yake da ƙarfin danna ransa a lokacin da ya fushi, ya iya take takura ransa kar ta yi abin da ya saba wa Allah a wannan yanayi. To wannan shine asalin mai ƙarfi. Kuma haka ne al'amari yake. Duk wanda yake ba zai iya mallakar kansa ba in ya fushi, to ya takan kai shi ga abubuwa da ba su da kyau, wanda daga baya zai gane raunin shi, rauninsa gabaki ɗaya zai fito fili. To hakikanin gaskiya wanda yake iya danna ransa shine mai ƙarfi, wanda baya iya danna ransa komi ƙarfinsa baya da ƙarfi. Wasur'a sur'a bisfat bi dhamm as-sad wa fath ar-ra sur'a, wa asluhu 'inda al-arabi man yasra'u an-nas kathira. Asalin shi a wajen Larabawa shine wanda yake kare mutane, ana kokowa kawai shi zai dinga tika mutane a ƙasa. Wannan shine sura. To ba shine mai ƙarfi ba a mahangar addinin Musulunci. Na'am.
وعن سليمان بن صرد رضي الله عنه قال: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم ورجلان يستبان، وأحدهما قد احمر وجهه وانتفخت أوداجه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد، لو قال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ذهب عنه ما يجد. فقالوا له: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. متفق عليه.
An Sulaiman ibn Surad radiyallahu anhu qala, daga Sulaiman ibn Surad Allah ya kara masa yadda ya ce kuntu jalisan ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana na kasance zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa rajulan yastabbani, alhali sai ga wasu mutane biyu suna zagin juna, suna faɗa da juna, kowa yana gaya wa ɗan uwansa maganganun da ba su da daɗi. Wa ahaduhuma qad ihmarra wajhuhu, ɗayansu har fuskarsa ta yi ja. Wannan ɗabi'ar su ne tun da yanayin jikinsu ne, in suna fushi ta za ga jikinsu ya canja, fuskar ta canja sai ta koma ja. Kenan ɗayan ya fi ɗayan ɗaga muryarsa, ya fi ɗayan fusata. Wantafakhat audaju, har jijiyoyinsa sun fito, kana ganin alamun jijiyoyinsa da wuya da abin nan ɗinsa sun fito saboda tsabar fushin da yake ciki. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah sura da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce inni la a'lamu kalimatan, ina ni fa na san wata kalma, law qalaha la dhahaba anhu ma yajid, da zai faɗi wannan kalmar da wannan mummunan fushin da ya faru shi da yanzu ya rabu da shi. Sahabbai da san alheri suna jin Annabi ya faɗi haka sai Annabi ce law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya fassara kenan kalmar da yake da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, domin fushin daga wata wuta aka ce wani sinadari ne ko wata wuta ne da shi ke kunnawa a zuciyar bawa. To idan yayi kai ƙoƙari kai haƙuwa ka danna zuciya kamar kai ka sa mata ruwa ne, Ka yayyafa ma wannan wutar da ya kunna a ran a cikin zuciyarka, to sai ya kashe ta. Wa hanya mafi sauƙin da zaka kashe wannan wutar shine ka nemi tsarin Allah, ka nemi agajin Allah ya kawo ma taimako, ya kare ka daga sharrin shi wannan shedan wanda yake jefaffe nisantacce daga rahmar Allah. Inda zai faɗi haka, zahaba anhu ma yaji, abin da yake fama da shi na mummunan fushi da ya tafi da shi, ya rabu da shi. Faqalu lahu, sai suka faɗa wa mutumin, innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ai fa ma'aikin Allah ya ce, ta'awwaz billahi minash shaitanir rajim. Yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mun karanta a cikin can kwanakin baya ko watannin baya a cikin wannan hadisin da wani lafazi a cikin Adab Mufrad, da aka zo aka gaya mashi, sai yake cewa an gaya ma ban da hankali ne, saboda fushin ya kai ne inda ya kai. Wai an ce mashi annabi ya ce da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da wannan abun da kake fama da shi ya tafi. Sai ce a tara biya jini ko kaga alama hauka ne tare da ni har zaka ce sai na yi isti'aza, saboda fushin ne. Wanda suka ce tana ruwa mummunan fushin da ya kai ne har ya ta yi faɗi wannan magana, wacce magana ce mai muni, inda za a mai hukunci da ita magana ce ta kafirci, tunda ba za a gaya wa annabi wannan magana. Ko kuma sun ce tana yana da cikin munafukai ne, ko kuma cikin ma wanda ba su yi imani da Allah ba da annabi da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Wannan dai yana nuna cewa idan mutum ya faru sa irin wannan ya faru da shi, to daga cikin hanyoyin da zai bi ya magance shi, ya yi isti'aza, ya nemi tsarin Allah daga sharrin shaitan, ya kare shi daga wannan fushi. Sannan wannan ya yi daidai da faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah. Idan wani fisga daga shaitan ya same ka, to ka nemi tsarin Allah ya kare ka, innahu sami'un alim, domin shi Allah mai ji ne kuma masani. Na'am.
وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله سبحانه وتعالى على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره من الحور العين ما شاء. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن.
نعم. وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga Mu'adh ibn Anas, Allah ya kara mai yadda, ya ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man kazama ghaidan, duk wanda ya haɗe fushi. Ghaib shine shiddatul ghadab, wanda ya fi ghadab din ya dan fi martaba ce mafi girma daga fushi. Yana cikin irin mai za ce mai da Hausa ne, duk dai fushi ne kawai a wajen ko to tsananin fushi, wanda ya haɗe tsananin fushi, wa huwa qadirun ala an yunfidahu, yana da daman ya ɗauki mataki, sai ya haƙura ya haɗe fushinsa. Da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usil khala'iq yawm al-qiyamah. Allah wanda tsarki mai girma da ɗaukaka, tsarki ya tabbatar masa, zai kira shi a gaban jama'a ranar alkiyama, ala ru'usil khala'iq, a gaban kowa da kowa yana gani, za a saka mashi domin ya bar wani abu ne, haƙƙinsa ne ya sarayar a lokacin da yake da damar ya ɗauki mataki. Amma idan dama ba za ka iya ba, dama an fi ƙarfinka ne, to kaga ba irin wannan ake magana. Amma abin da ka fi ƙarfin shi za ka iya yi, za ka iya ɗaukar mataki, kuma sai ka haɗe ka haƙura, to Allah subhanahu wataala zai saka wa mutum, zai kira shi ala rusul khala'iq hatta yukhayyirahu min al-hur al-'aini ma sha, har sai ya ba shi zaɓi cikin matan aljanna, ya zaɓi wacce yake so. Sakamakon wannan abin da ya bari na abin na son zuciyarsa, ya bar shi saboda Allah, ya haɗe ya fushi, shi kuma Allah sai ya saka mashi da wannan sakamakon a aljanna. Rawahu Abu Dawud. An hakaito Hassan bin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma cewa wata rana yana a yaron shi ko khadimin shi ya kawo mai ruwan alwala, ya kawo mai ruwan alwala, ya gama alwala, yaron ya tashi ya ɗauki abin, ya ɗauki Kofin ko kwano ko buta, sai ya bugi bakin Hassan ɗin, ai ya karya mashi haƙorinsa. Kaga abu ya girma. A ƙasar abin nan rubaiyatu, sorry, Hussein. Fa nazara ilayhi al-Husayn, sai shi Hussein ya kalli yaro, sai shi wannan bawan, sai wannan yaron sai ke cewa da shi wal kazimin al ghayz, sai karanto mai wannan aya. Su kuma ɗabi'a su, in dai ka haɗa su da aya to ka gama su, ba sa tsallake ta. Za mu zo mu ga hadisin Umar radiyallahu anhu, shi ma har Ibn Abbas yake cewa kana waqafan inda kitabillah. Shi da ma haka yake, haka ɗabi'a sai ke, baya tsallake aya. In ya ko duk yanda ya fushi, kana ce mai Allah ya ce karatu ya shi kenan, an gama. To shi ma wannan bawan Allah a Hassan Hussein ibn Abi Talib ibn Ali ibn Abi Talib, wannan bawan sai ya ce mishi ai Allah yana cewa da masu haɗe fushi. Mana ya faɗo falaloli, sai ya faɗi waɗanda za su samu wannan falalar har da masu haɗe fushi. Wannan kuma ai an mai abin da ya fusata shi. Qala qad kazamtu ghayz, to na haɗe fushi, na haƙura ba. Fa qala wal afina 'anil nas, ya ce kuma Allah ya ce da masu yi wa mutane afuwa, masu yafe wa mutane. Qala qad afawtu anka, na yafe ma, babu wani ɗaukan mataki da zan yi a nan gaba. Qala wallahu yuhibbul muhsinin, kuma Allah yana son masu kyautata. Sai ke cewa idhab fa anta hurrun li wajhi Allah ta'ala, to ka je na yanta ka. Saboda tunda dai an hada su da Allah shikenan babu matsala, sun san ba za su taɓe ba, za su yi asara. Kuma haka ya kamata mumini ya zama yana da gaskiya, abin nan tsananin gaskata ayoyin Allah subhanahu wataala da kuma girmama su, ba zai tsallake su ba, ba sabanin yadda muke mu'amala da su. Allah ya kiyaye. Tayyib, malam.
وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: اوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري.
نعم. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: اوصني. Cewa wani mutum ya ce da ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ka mun wasici, me za ka mun wasiya da shi in lizince shi a rayuwata wanda zai amfane ni duniyata da lahirata? Qala la taghdab, kar ka yi fushi, ka dinga bar yafiya da ɗaukar abubuwa da sauƙi, kar ka yi fushi. Faraddada miraran, ya sake maimaitawa annabi so da yawa yana cewa kaman wasiya, yana ɗaukar ko annabi zai gaya mishi wani abun daban. Sai dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi la taghdab, kada ka yi fushi, ka daina yin fushi kawai. Wannan shine hanyar tsira gare ka duniya da lahira, wanda wannan darasi ne da ya kamata mu ma mu ɗauka cewa mutum ya iyayensa. Amma fa wannan rashin fushin ta'liqin da ya kamata a ce rashin fushin da ake so mutum ya yi ba wai irin na tsoro ba. A kana da dama za ka fito ka kare haƙƙinka, shari'a ta baka wannan dama ka fito ka kare haƙƙinka har sai ka kai lokacin da kowa ya san eh an cuce ka, kuma za ka kana da haƙƙi za ka ɗauka, sai ka ce ka yafi. To shi ake magana. Amma kar ka bari a rena ka. Yawwa, ba mutum, musulunci bai koya mana kawai ka zama wani kawai shaka tafi a nan a cikin jama'a, kawai kowa ya ga duk ka zama wani juji, duk wanda ya ga dama ya zo ya ma abin da ya yi. A'a, ba haka ake nufi. Kai ƙoƙarin kare mutuncinka, sai dai wajen ramuwan ne sai ka yafi. Na.
وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله تعالى وما عليه خطيئة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Yawwa, wannan hadisin daga nan, daga kusan tun daga hadisin Mu'adh ibn Anas ne da muka karanta wannan na 47, wanda wannan na Abu Hurairah da wannan na Abu Hurairah duka zaga har da na wanda za su zo suna magana ne akan fushi. Mu kuma muna babu sabar ne ai ko? Eh to amma min lawazimihi ai in ka hakura dama sai ka yi fushi ne ai za ka hakura ai ko? Eh to shine dalilin da yasa ya kawo su. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu Annahu qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma yazalu bala'u bil mu'mini wal mu'mina, bala'i ba zai gushe yana samun mumini da mumini, mumini namiji da mumina mace ba, fi nafsihi, a cikin karan kansa, ya dinga shiga damuwa, bala'o'i su dinga an tiyo masa, ya dinga neman abubuwan bukatunsa na yau da kullun ya rasa, ko kuma bukatunsa ma wanda suke na asasiya ne, wanda suke na ba zai iya rayuwa da daɗi ba sai da su, ya rasa su, ko kuma bukatun wasu bukatu daga cikin bukatun iyalinsa da sauransu ba sa su fice suna samun shi ba. Wa waladihi, haka da ƴaƴansa, bala'o'i su dinga faɗa musu, wannan ba lafiya, wancan yana asibiti, wannan ya kare, wannan an ya faɗi a makaranta, ya faɗi a jarabawa, wannan yayi kaza. Duk bala'o'i ne, ai ba za ka ji daɗi ba. Tun yadda ka ji ba za ka ji daɗin nan ba, to Allah yana maka wannan abu ne don ya yafe maka wasu zunubanka kuma ya ƙara maka wata daraja da falala a wurinsa. Wa malihi, haka abin da mutum ya mallaka, ya dinga samun matsala da abin hawansa ko kuma mota, abin nan dukiyarsa, wani a yaudare shi, a cuce shi, ko dai abin da ya kama da wannan, hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alaihi khati'a, har sai an waye gari ranar da zai haɗu da Allah subhanahu wataala ba sauran zunubi tare da shi. Dama wannan abin da ke samun ka tanaji ne da Allah subhanahu wataala yake ma. To sai ya ka waye gari ranar alkiyama ka tarar da abubuwa a cikin savings ɗinka a lahira wanda baka yi tsammani. Sai a nuna mutum tarin lada, sai a ce shi bai san da ita ba, sai a ce ai na kaza ne, don ranar kaza ne wata kaza kaza an jarabce ka da kaza, kai haƙuri, to ladar sa ne wannan. Allahumma uttub bina ya arhamar rahim. Na'am, hadisi na gaba.
وعن ابن عباس رضي الله عنه قال: قام عيينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر ابن قيس، وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه، وكان القراء أصحاب مجلس عمر رضي الله عنه ومشاورته كهولا كانوا أو شبابا. فقال عيينة لابن أخيه: يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير، فاستأذن لي عليه. فاستأذن فأذن له عمر، فلما دخل قال: هي يا ابن الخطاب، فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل. فغضب عمر حتى هم أن يوقع به، فقال له الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين. والله ما جاوزها عمر حين تلاها، وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. رواه البخاري.
Na'am, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga Abdullah dan Abbas Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa Abbas bin Abdul Muttalib, qala qadima Uyayna ibn Hisn. Uyayna ibn Hisn ya zo wajen Annabi, ya zo wajen Umar kenan, ya zo Madina. Fa nazala ala ibn akhihi al-Hurr ibn Qais, sai sauka wajen dan uwansa, dan yayansa ko dan kaninsa da ke zaune a Madina. Wa kana min an-nafar alladhina yudnihim Umar radiyallahu anhu. Shi al-Hurr ibn Qais yana daga cikin mutanen da Umar yake kusanto da su a majalisin shi, saboda makaranta Qur'ani, masana addini ne, masana shari'a.
نعم.
To su yake kusantowa a majalisinsa, da matsala ta taso sai ya shawarce su ya za a yi. Wa kana al-fuqara al-qurra'u ashaba majlis Umar radiyallahu anhu. Dama makaranta Qur'ani su ne ɗan majalisar Umar dan Khattab, wa mushawaratihi, su ne wanda suke ba su shawara, su ne ministoci, su ne masu ba shi shawara, advisors nashi. Ka kuhulan kanu au shubbana, wannan makarantar Qur'anin tsofaffi ne ko yara. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ma yake ciki, dan shi tunda yaro, amma yana cikin yan majalisa, yana cikin ministocin da suke ba Umar radiyallahu anhu shawara. Wannan kuma alamar an Allah ya yi wa shugaba tawfiki ya zama mutanen arziki ne suke tare da shi, ya kusanto da mutanen addini kusa da shi.
Amma al'amarin ya juye ko? Al'amarin ya juye, an samu kalbul haqa'iq saboda abinda ahdatha al-istimar al-gharb, abinda mulkin mallaka ya harfa, sai ya juya abu, sai ya zama masu addinin kusan su ne can gefe, ba a yi da su. In kaga an janyo su, to wani bala'i ne ya faru, ana so su yi addu'a bilgali, amma ba wai harkar tafiyar da gwamnati, saboda an sanya wa mutane a kwakwalensu cewa tafiyar da gwamnati ba na masu addini ba ne, ba su sani ba, wannan ba harkar addini ba ne, siyasa. Har ma in malami ya magana a harkar siyasa, sai aka cewa kamar ya shi, kamar ba harkar, ba fagensa ba ne, alhali abin ba haka yake ba. Wanda ya san hanyar da za ta kai ga Allah subhanahu wataala, shi ya fi kowa sanin shugabanci. To shi dai su magabata, daga musamman khulafa'ur rashidun da wanda suka kwatanta irin tafiyar da mulkin su ko irin salon mulkin su, haka suke yi. Masu masana addini su ne masu ba su shawaran yadda ya kamata su. Faƙala Uyainatu libni akhihi, sai shi wancan bakon, Uyainatu ne Hisn din, sai ya ce da ɗan ɗan uwan nashi: "Yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, laka wajhun inda hadha al-amir, kana da shiga a wajen wannan shugaban, wannan sarki. Da haka ina so fasta'azin li alai, ka nemi mun izinin shiga wurin shi." Fasta'azana, ya ko nemi Umar ya ba da izinin wannan bawan Allah zai shigo. Fa azina lahu Umar. Umar ya ce a ba damuwa, ya zo. To ashe yana tare da korafi ne, korafi kuma mai nauyi, wanda in ba dan da Allah ya taimake shi an karanta wa Umar aya ba, aya Alqur'ani ba, da sai jikin shi ya ga mishi. Ya zo da korafi da ya samu ya shiga. Kala falamma da kala kala hiya ibn al-Khattab, matsalar da ta kawo ne ya kai dan Khattab, fa wallahi ma tu'tina al-jazal, in ma za ka, in ka tashi ba mu daga cikin dukiyar gwamnati, cikin abin da ake rabawa ta mutane, to baka ba mu da yawa. Al'aqa allowance da aka yanka wa kowa, tunda Umar ya fito da wani tsari na yankawa, ko in ce ko tun daga Abubakar sun tafi da wannan tsari, dukiyar da ake samu ana rabawa mutane 'yan ƙasa ne, ana rabawa 'yan ƙasa ne, kuma kowa yakan samu kaso ne gwargwadon aikin da yawa musulunci. Shi Abubakar haka ya tafi da tsarin, amma da Umar ya zo sai ya tsarin kwaskwarima, shi sai ya fifita mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam su ne suka fi kowa samun kaso mai yawa. Amma abun mamaki, yanzu daga baya wani wasu zo suna zage shi cewa zage Umar akan bai san Ahlul Bait, saboda juye abubuwa da aka. To shi Umar a rijistar da ya shirya ake biyan mutane allowance allowance a duk lokaci, Ahlul Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam su ne na farko, su ne suke ɗiban dukiya fiye da kowa. To shi wannan mutumin, shi a duk hakan ma da aka yi, shi yana da ƙorafi, ya ce shi ba a bashi da yawa. Ya yadda ana bayarwa, amma an tashi bayarwa kaɗan ake bashi, kamar baya isa shi buƙata. Ikon Allah, inda Allah ya shi wannan zamanin ya zai ce ba aiki bai yake wa kowa ba, haka kawai duke gwamnati ake bashi kaso, amma yana da ƙorafi. Kuma ƙorafin shi na biyu, wala ta hukum fina bil adl, kuma baka adalci, ka cika zalunci. Kuma sarki ba fa shugaban ka kaddara yanzu a ce shugaban kasa ne mutum ya je gaya wannan magana, ya zabaniyawan shugaban kasa za su yi shi? To wannan shugaban kasa ne na duk duniya, duk wanda yake musulmi Umar ne shugaban shi. Kai a duk wannan al'umma shine na mutum na biyu a wajen daraja a wannan addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To amma shi ne ake gaya wannan magana. Kuma Umar shi ya shahara da adalci, a duk da cewa Abubakar ya yi adalci irin nashi, ya yi adalci tabbas, kuma ya fi Umar falala, ya fi shi daraja. To amma irin tsare-tsaren da Umar ya fito da su, ya fito da tsare-tsaren da shi ne ya ƙago su, ba bai samu wani ya yi shi ba, shi ne ya ƙaga su. Irin wannan dawawin da ya fito da ministries ya tsatsara su, sannan da harkan kalanda, Islamic kalanda, shi ne wanda ya ƙaga ta, da sauran abubuwa da ya fito da su. Da kuma irin yadda aka san Umar da adalci, da shi da kanshi ba zai ci abin da yake so ba saboda talakawan shi.
Har yana tsoron cewa inda wata alfadara ko jaki zai tuntube a Iraki, yana tsoron kar sai alkar Allah ya tambaye shi me yasa bai gyara mishi hanyar da zai bi ba. Kama shine yanzu wani har sai zo yake gaya mishi a fuskansa, a idan sai yake gaya mishi cewa bai baya adalci. Fa ghadiba Umar radiyallahu anhu, sai Umar ya fushi. Wannan kuma dama ya cancan hukka lahu an yagba, kowa ya aka gaya wannan dole zai yi fushi, kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. In aka fusata ka dama za ka yi fushi, dama ana so in kai fushi ne ka haƙura. Yawa, to sai ya koya haƙuri hatta hamma an yuƙi abi, har sai da ya so ya afka mishi da duka. Faƙala lahu al-hurr, sai shi wannan dan garin wanda ya san Umar, ya san wannan magana bata dace da aikin hankali ba, duk da cewa dan uwansa ne, sai shi yake cewa da ya amiral mu'minin, ya kai sarkin mu'minai, inna Allah ta'ala qala li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Tuna Allah ya faɗa wa annabinsa zira da aminci Allah su tabbata gare shi, yake ce da shi: qul khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahili. Ka riki afwa, ma'ana ka karɓi abun da ya samu na mu'amalar ka da mutane. Karka ce sai ka karɓi haƙƙin ka kame. In kana mu'amala da mutane, karka ce kai 100% kake so ka samu duk wani abu da yake naka. A'a, sai an yi tanazuli. In ba a tanazuli, ai abubuwan ba za su. In kowa ce shi sai ya an ba shi haƙƙin shi 100%, kowa yana da aure, yana da haƙƙi, yana da ƴanci, to abubuwa ba za su tafi ba. To Allah yake ce da annabin sa ka karɓi afuwa, ko ka yi riko da afuwa, ma'ana ka yi riko da abin da ya ka karɓi, ka yadda da abin da ya samu. Al'afu shine as-sahal ko al-yasir, ma'ana ka karɓi abu mafi sauƙi da ka samu na mu'amalar ka da mutane, sauran ka kau da kai. Wa amru bil urfi, kuma ka yi umarni da abin da yake ma'arufi a shari'ar musulunci, kuma ma'arufi a ɗabi'ar mutane, al'adar mutane. Wa a'rid anil jahilin, ka kau da kai daga masu bauta. In sun ma aikin bauta, kar ka dakata tasu, kai kau da kai. To da ya karanto mai wannan ayar, qala wa inna hadha min al-jahilin, wannan yana cikin jahilai, tunda mutumin kauye, ma'ana mutum ne da bai zauna ya karatun addini. Karatun addini shine yake sanya mutum ya san ya kamata. To wannan bai karatu ba, kuma ya tashi cikin ƙauye, don haka ɗabi'unsu shi yasa suke haka, yana da nau'i na wauta. Jahal kuma da muka sani, ko dai mutum ya zama ƙarancin sani ko rashin shi gabaki ɗaya, ko kuma wauta da aikin abin nan wawanci, wanda shi kusan yake nufi a nan. Qala wallahi, wallahi ma jawazaha Umar. Umar bai tsallake wannan aya, duk da wannan fushin da yayi, bai tsallake wannan ayar da aka karanta masa ba, hina talaha, lokacin da aka karanta mashi ita. Wa kana waqafan inda kitabillah. Dama shi Umar ɗabi'arsa baya tsallake ayoyin Allah. In an da duk aka ce Allah fa ya ce kaza, to baya tsallakewa. Mun tuna lokacin hadisin da muka karanto a can baya ba da nisa ba, matar da ta mai itirazi, akwai matar da ta yi itirazi mashi, ok, ba nan ba ne. Da ya ta abin nan ta ya zo ya huɗu ba da yana so ya wannan ya sanya sadaki, ya sanya iyaka, ya haddade sadaki cewa kar ya wuce kaza, saboda ya ga sadakin sai gaba kawai ake da shi, kar yaran musulmai su zo su kasa yin aure. Ya zo ya huɗu ba, sai wata mata ta tashi take cewa to ai Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Da ta karanta wannan ayar sai ke ce kun Allah, kaga mace ta yi daidai fa, Umar kuma ya kuskure a cikin jama'a. Ba wai kunya bai ji kunya, ba wai yana jin nan wani ya ce a ya ji wacce mata ta shi shi fahimta a tunda ta faɗi ayar Qur'ani, kuma haka ne, tunda Allah ya ce ko da kun ba su qintar, qintar shi dukiya mai yawa. To Allah bai haddade iyakance ta ba, kai ya za ka zo ka iyakance? Allah ba ya ba mu da yawa, kai kuma kana so ka ce kar a ba mu da yawa. Ya ce a ta fi shi gaskiya, don haka sai ya fasa zartar da wannan doka. To haka ɗabi'ar sai take, kuma haka ɗabi'ar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam take, kuma haka mu ma ake so mu zama a yayin da duk aka gaya mu hukuncin Allah, mu yi haƙuri, mu bi, mu bar abin da ranmu yake so. A wannan dai hadisi ya nuna mana kenan sarki ko shugaba ya kamata ya kusanto da mutane kirki kusa da shi, musamman makaranta Qur'ani da wanda suka san shari'a ta musulunci, don su riƙa tunatar da shi a lokacin da wani abu ya taso mashi. Wanda duka khulafa ar-rashidin za mu ji irin wannan kisoshin da abu ya taso, za ga Shawara suke tsakaninsu masana, kowanne da fannin da ya fice, sai ya baiwa, ya ba su, ya ba da ra'ayinsa wanda yake ra'ayin an karfafe shi da ayar Qur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana an zo mu Umar da wata mata ta yi zina, kuma har ta zo da ta yi ciki, ta cike shi. Sai Umar ya ba da umarni a je a jefe ta. Ali bin Abi Talib yake cewa haba, ya ba haba Umar, ya ce in Allah ya baka dama a kanta, to shi dan da ke cikin ta me shi me ya maka? Yace ka, ya ce in ba dan Abu Hasan ba la halaka Umar. Shikenan sai ya fasa, ya ce gaskiya ne, tunda shi dan da ke cikin ta shi ne me laifin shi. Dan haka sai ya fasa kashi ta, bari sai ta haife shi ta yaye, sai a yi hukuncin da za a yi. Na'am. Ina ganin matsaya nan ko? Eh, mu tsaya nan, yanzu da lokaci yayi. Allah ya albarkace mu da abin da muka faɗa, kuma ya gafarta mana zunuban da kurakuran da muka yi. Muna roƙon shi ya yaye mana kunci da halin firgici da tsoro da muke ciki a wannan ƙasa. Allah ya yafe mana, ya karɓi tubanmu. Wannan duk suna faruwa ne da kurakuranmu da laifukanmu. Allah ka yafe mana, mun tuba, ka gafarta mana, kuma ka yaye mana waɗannan musibu. Ka taimaki shugabanninmu. Allah ka dawo da hankalinsu da tunaninsu su yi abin da ya dace na magance waɗannan musibu da suke faruwa a wannan ƙasa. Allah kuma ka taimake su da mataimaka da mashawarta na ƙwarai wanda za su riƙa ba su shawarwari da suka dace, kuma da su tuna musu abin da ya dace wanda suka manta. Allah ka nisanta miyagun masu ba da shawara kuma kusanta daga shugabanninmu. هذا وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.